Abinda suka yi ma Ismaila Haniya kenan. Har yau sun kasa ba da amsa. Ya aka yi Ismaila Haniya yana shugaban Hamas a gayyace shi ya je Iran, a cikin Iran kuma aka kashe shi? To in a ƙasarsu ya kasa samun aminci, dama ina zai samu aminci? To babu. Eh, to akwai wa masu hasashe, wai na mamaki, wai sai ga mutum yana cewa wai ba mu san siyasar duniya ba. Ai na ga wani makakken ɗan Shi'a a Katsina, wani makakken ɗan Shi'a a Katsina. Ya bari tukunna abubuwa su zo su mun sauƙi kwanan nan, zan zo zan fara makasa maka ta karatu wallahi. Wai yana cewa wai su Dr. Sani wai malamai ne na ɗahara da ɗarki. Abinda ba su gane ba, ita sanin siyasar duniya fa a matsala ce da ko kafiri ma na iya saninta. Shi kuma ilimi, idan ka cire ilimin da annabawa ke zuwa da shi, na faɗa na ce duk ilimin da za ka ɗauko, ɗauko ilimin sai ka ga wata dabba ita ce malamin ka ilimin, ɗauko shi. Ashe kenan koyawa mutane alwala da tsarki da ibada a matsayin ilimin da annabawa suke zuwa da shi daga gurin Allah ba ilimin suka ba ne. Shi wannan ba za ka iya saninsa ba sai ta fuskar wahayi za ka san shi. Shi kuma wannan ababen na shirme na abin da ya shafi siyasar duniya, yanzu alhuda-huda da ya zo ya ce wa Annabi Sulaimanu, da ya ce faƙala maliya la'ar alhuda-huda am kana min al-ga'ibin law a'adhibannahu adaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Allah sai ya ce fa makatha ghayra ba'id, da ya zauna kusa da Annabi Sulaimanu ce a hatta bima lam tuhitu bi, na san abin da kai baka sani ba. Da Allah da ya ce ya san abin da Annabi Sulaimanu bai sani ba, wannan sai ta sa ya samu wata daraja wacce ta fita Annabi Sulaimanu. Abin da ya sani wanda Annabi Sulaimanu bai sani ba yana da alaka da wahayi ko wani labari ne na duniya. To me zai cuci malami dan wani ya san wani labari na duniya malamin bai sani ba ya zo ya sanar da shi? Eh, in ko kana ganin irin wannan wata kima ce dan wani ya sani wani bai sani ba dan yana malami, to ai Annabi Sulaiman shi ya kamata ka fara karyawa ai. Tun daga tsuntsu ya zo ya ce a hattu bi malam tuhitu bihi, ni na san abin da kai baka sani ba, na zo maka da labari daga garin Saba a kaza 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 kaza. Duk ilimin da wani zai zo ya tutiya da shi, na rantse maka da Allah, in ba ilimin da annabawa ke zuwa da shi ba, ɗauko ilimin faɗe shi, wallahi sai ka ga dabba ta fi ɗan adam ilimi akan wannan abu. Shi nashi sai ya koya, nata ba sai ta koya ba. Jibilli ne, ɗabi'a ne, haka Allah ya yi ta da shi. Ke yasa na ce yanzu duk daktocin da ke zuwa jami'a, mutum ya digiri ya zama profesa a harkar veterinariya, dabbobi, da Allah shi ya koyi karatu daga gurinsu ko su suka koya mai karatu? Eh, da Allah wa ya koyi karatu gurin wani? Shi ya koyi karatu a gurinsu. Ba abin da dabbobi suka koya a gurin shi, shi ya koyi karatu a gurinsu. Eh, kaga mutum ya tafi ya ji ya zauna yana ta bibiyar kifaye, sai ya dawo a ce maka ai ƙwararre ne kan sanin harkar kifaye, ya san nau'in kifi kaza, ya san kaza, ya san kaza. Lala kifayen shi ya koyi karatu ya san wani abu dangane da kifayen, ko kifayen ne suka san wani abu dangane da shi? Shi ya koya mana. Ba abin da kifaye suka koya a gurin shi. Me za su koya a gurin shi? Ka gani? Wadda ka daina tutawa wani ya san siyasar duniya. A in malami bai sani ba, a zo a sanar da shi, ka ba shi labari. Ba shi ke nuna cewa wai darajar shi za ta dago. To wai da wannan ne yake ganin bari ya kamata ya rusa su Dr. Sani, tare da cewa ma duk mutumin da ke bibiya ba Dr. Sani ba ko ɗansa Abraman, ka san cewa ya san siyasar duniya. Eh, maganar banza malam. To shi wannan Rafidin zan dawo makarsa kwanan nan wallahi. Yawa, wannan zan dawo makarsa kwanan nan. Saboda haka mutane ana yaudarar mutane. Ana dama na sha faɗa muku, na ce ɗai daga cikin wannan shine a nuna wa duniya cewa gaba ɗaya ba wata ƙasa mai san addini mai ƙoƙari sai Iran. Ko munafuntan mutane take. Yanzu ina ganin tsakanin shekaran da cikin satin nan da kara kai hari ya cika shekara ɗaya da kai hari a Falasɗinu. Iran tana kallo fa ana makar mutanen Falasɗinu.
Ashe da Allah ba tuntuni ya kamata ta tashi ta shiga rigimar ba kafin a kai ma Hassan Nasrallah hari? Ai tun kafin da ta tashi ta shiga rigimar, tunda an ce ita take da gaske ko duk ragowa an ce mutanen banza ne, munafukai ne, to sai ta shiga rigimar kafin me? Kafin a kai ga kai ma Hassan Nasrallah farmaki. To amma ba su yi ba. Kuma yanzu da na ce rigimar ba za ta ɗore ba, yanzu yadda aka ɗauki shekara ɗaya ana rigimar nan da ita Hamas a wannan ɓangaren, ku jira ku gani ita Iran wata nawa za a yi da ita da Isra'ila ana rigima. Shi ne a'a, ku jira ku gani, za ta yi shekara ɗaya ana kai farmake-farmaken. Ai abin da muka faɗa kenan suka juya, muka ce wallahi ba da gaske suke ba, kuma ba za su yi da gaske ba. In dai yaudara ne da munafunci da waye, to yannan mutanen sun ƙware. Kakka taɓa tsammanin wai akwai wani abu na addini da suke yin shi da gaske. Kuma na ce na rantse muku da Allah, ko a Najeriya kaga ɗan shi'a na isti'idadin makami, wala kakka ɗauka wai yana yi ne don wani kafiri a Najeriya. Wallahi akan Ahlus sunna yake isti'idadin makaminsa. Saboda haka duk abin da kaga suna isti'idadi, in suka samu ƙarfi da su kuma za a amfani su zama barazana ga raguwar ƙasashen musulmi a Gabas ta Tsakiya. Ita ce magana ta gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsalolin. Wannan hanyar dai daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria, Allah ya taimake mu an samu sauƙi, kuma muna roƙon Allah duk inda ake samun matsaloli, Allah ka kawo mana ƙarshen fitintunin nan. Hanyar Gusau daga Funtuwa, ɗazun nan na ji BBC sun fitar da rahoto zuwa Gusau, yanzu tana daga cikin guraren da suka zama dangerous area. Ma'ana hanya ce da in ka bi ta koyaushe komai yana iya faruwa. Wanda bai sani ba ya sani. So na saurari jawaban mai girma gwamna ɗazu da ya yi cewa matsalar rayukan mutane bai kamata a dinga siyasantar da shi ba, kuma da gaske ne. Ku duba ku ga wani abu, in muka ci gaba da tafiya a haka, wallahi babu ranar da za mu fita cikin matsala. Idan jiha aka ce maka PDP ce take shugabanci, da an ce maka wani abu ya faru mara daɗi a jihar, za ka ga 'yan wata jam'iyya su za su fara fitar da abin da ya faru. Tsakaninmu da Allah haka ne ko ba haka ba? Idan aka ce maka jiha APC ce take shugabanci, wani abu yana faruwa mara daɗi a jihar, za ka ga 'yan wata jam'iyya su kuma su za su fara mai, saboda su duk jam'iyyar da ba ita take mulki ba tana ganin wani ya samu matsala, ita kuma shine advantage ɗinta na ta samu nasara in zaɓi ya zo. To don Allah, ku duba ku gani a mu'amala ta musulunci ta yau da kullum, abin da annabi ya ce mana, fala yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba yadda za ɗayan ku ya zama yana da cikakken imani sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi. Kaddara yanzu kai ne shugaba. Dala in kana shugaba a lokacin da matsala ke faruwa, kana buƙatar gudunmawar kowa don ka samu nasara ko baka buƙata? Eh? To yau fa yadda Allah ya jarrabu wani da shugabancin kake ganin kai ba za ka samu ba sai ka kwashi kafarsa. Gobe ma kai ma fa haka Allah zai jarrabe ka da wani. Shi yasa sai ka ga abin da bai kamata mu siyasantar da shi ba, an zo an yi me? An siyasantar da shi. So maganar da ya faɗa, ya ce magana wacce take da alaƙa da rayukan mutane magana ce da ba ta da alaƙa da siyasa. Sannan magana ta biyu da ya cikin maganganun shi, ya faɗi cewa duk mutumin da yake da gudunmuwar da zai bayar, ko ma wace iri ce, in dai za ta taimaka masa wajen tsayar da abin nan al'umma ta zauna lafiya, yana buƙatar wannan gudunmuwa. Kaga a matsayinka na musulmi, idan aka ce an kai hari wani guri an kashe mutane, na rantse da girman Allah, ko yaya ka ji daɗi a ranka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ran da Allah ya tashi ɗaukar fansa, wallahi kakka ɗauka kana cikin mutanen da Allah zai ƙyale. Don wallahi ɓanna ta faru.
Ka dinga jin daɗi a ranka cewa ka ji daɗi saboda wata bin buƙatarka. Ba mutane bayan Allah suna ta addu'a ba? Wallahi duk wanda za a je a kai irin wannan harin ya ji daɗi a ran shi saboda biyan tashi mai, wallahi ran da duk Allah ya juyo wajen ɗaukar fansa akan addu'o'in bayan Allah, na rantse da Allah, hadda wanda yake jin daɗi a ran shi abin ya faru, Allah ba zai ƙyale shi ba. To kaga tun da ya ce duk wanda yake da gudunmawar da zai bayar, abu na farko, ko ba komai kana musulmi, kana iya ba da gudunmawa ta me? Ta addu'a, shine mafi ƙaranci. Su kuma 'yan jihar su ji tsoron Allah, yadda ya faɗa ya ce a cire siyasa. Maganar rayukan mutane bai kamata a ce ana mai ba, ana siyasantar da shi. Da gaske duk mutumin da yake da wata gudunmawa da zai bayar jihar, yanzu ni kamar ni yanzu a Zamfara nake yin tafsiri, haka ne? Zan je in zauna kusan kwana 30 a garin nan. Dan Allah, ni yanzu jin daɗi na ne a ce garin da zan zo in zauna kusan kwana 30 ina ciki, a ce matsaloli na faruwa a cikin gari ko akan hanya? Dan Allah, jin daɗi na ne? In ka gani? So yanzu kiran da muke, yadda ya kira cewa dan Allah duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar dan jihar nan ta zauna lafiya, ya ji tsoron Allah, ya cire siyasa, ya kalli muhimmancin rayukan al'ummar mutane. Ko kana ganin wani in an yi abu kaza, kiredit kaza zai faru, kai dai babu ruwanka. Dan Allah ba da gudunmawa ba ka taɓa yin abu dan Allah ba, Allah ya taɓar da kai. Saboda haka tun da ya faɗa haka, da izinin Allah mu ma a shirye muke duk a tun da garin da nake zuwa in je in zauna a kwana 30, kuma hanyar nake bi, in ana cikin bala'i ni ma ba ina cikin bala'in ba. Sanda wani abu zai faru, in a hanya ne ko a cikin gari, tsotsayi ne, ana iya nufin wani ko ba kai aka yi nufi ba, tun da fitina ce, kai ma ta shafe ka. Ashe bai zama wajibi gare mu ba mu ba da gudunmuwar da ya kamata mu bayar dan a zauna lafiya? Wannan kenan. Ta ɓangaren wanda suke kai hare-hare a hanyar nan, muna musu wa'azi da nasiha cewa su ji tsoron Allah, su tuba, su bari. Kuma wannan hanyar yanzu ta zama dangerous area, su ɗage mata ƙafa. Wallahi Allah subhanahu wata'ala yana da sunna. Sannan kowane irin abu da ka san yana da farko, Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko. Hanyar nan tana daga cikin hanyoyin da suke hanyoyi manya wanda suka haɗa jihohin da idan suna ganin wani abu aka yi masa, suna yi ne da sunan rama. Ai sun san ba mutanen da ke bin hanyar ba ne suke yi. Yanzu ni na faɗa, na ce yanzu shekaran jiya a hanyar nan, cikin motocin da aka buɗe ma wuta, akwai motar da gashi an sauke ta, an buɗe mata wuta, an kwashe mutanen da ke ciki. Lambar Roga Local Government. Roga Local Government ɗin nan, nan ne garin mahaifiyata ba. Daga garin suka fito, nan bace sun biyo hanyar abin ya faru. Abin ya shafe ni ko bai shafe ni ba? Muna musu wa'azi su ji tsoron Allah, su tuba. Wala da abin da ka san yana da farko, to yana da ƙarshe. Allah ne kaɗai farkonsa ba ta dawa, ba ta da farko, kuma ƙarshensa ba ta dawa, ba ta da ƙarshe. Da haka muna musu wa'azi su ji tsoron Allah. Hanyar nan ta zama dangerous area, su ɗage mata ƙafa, su bari al'umma ta zauna lafiya. Wannan shine kiran da muke yi zuwa gare su. Sannan jama'ar gari a tare a ci gaba da yin addu'a. Wannan abin Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan fitinar dan tsarkin sunayensa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.